Idan har samun 120,000 ko 500,000 bai maka kaɗan a duk wata ba ko a duk sati, so wannan bidiyon naka ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokacin. So kamar yadda kuka sani, hanyoyin samun kuɗi online suna da yawa bila adadin, wanda ba zan iya lissafo su ba. So ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyin samun kuɗi online akwai CPA marketing. Menene CPA marketing? CPA marketing means call per action. Me ake ce ma call per action? Call per action means like misali, duk wanda ya ɗauka link ɗinka kuma ya yi using da wani link ɗinka, ya yi amfani da shi wurin ya yi downloading application, ko ya yi sign up, ko ya yi amfani da wani website ya yi sign up, like ya sa sunan shi, ya sa username ɗin shi, ya sa email ɗinsa, ya yi sign up, za a baka wannan commission ɗin. So wannan shi ake ce ma CPA in brief, wato call per action. Duk wanda ya sanda wani ya yi action da wani link ɗinka, through link ɗinka, za ka samu wannan action ɗin, za ka samu wannan rewards ɗin. So wannan shi ne CPA marketing in brief. So kamar yadda kuka sani, akwai CPA marketing network kala-kala, kama daga ShareASale, akwai GG Agency, sannan akwai Moplus. So suna da yawa bila adadin, wanda na ɗan lissafo wa'inda na sani ne muhimmai wanda muka yi su a da, kama daga ShareASale. ShareASale dai kun san cewa shi ma affiliate marketing network ne, sannan kuma shi ma zan iya ce mishi CPA marketing network ne. Dan affiliate marketing, CPA marketing dangin affiliate marketing ne, duk dai shi ne, ko kuma in ce duk kusan abu ɗaya ne, bambancin nasa abu kaɗan ne, ko kuma in ce duk kusan ɗaya ne ma. So wannan mostly shi CPA marketing za ka ga abu ne wanda za ka yi shi, misali za a baka specific link, like duk wanda ya aiki da link ɗin nan naka, ya downloading wani application, ko ya yi sign up to wani website, ko ya kalli wani abu, ko ya saya wani kaya, ko ya yi wani abu makamancin haka. So wannan shi ne za ka samu wannan commission ɗin. Kama daga ya danganta da za ka ga akwai site ɗin da za ka ga like za a ce idan wannan ya yi downloading application za ka samu $2, $3, $4. Wani a ce idan ya yi sign up, ya sa email ɗinsa, ya sa username ɗinsa, ya sa sunansa, za ka samu wannan $5 ɗin, wani ma har $40. Ya danganta daga country ɗin da kake da kuma inda za ka yi wannan action ɗin. So akwai ƙasashe da yawa da ake yin action a cikin CPA marketing, sannan akwai hanyoyi da yawa da ake samun kuɗi da shi. Ya danganta da yadda ka tsaya, ko kuma ya danganta da yadda ka bi ka fahimce shi a lamarin yake. So ka tsaya, insha Allahu a wannan bidiyon duk zan yi bayani akan abubuwan da ya kamata ka sani game da shi CPA marketing. So kamar yadda na faɗa muku dai, CPA marketing in brief aiki ne wanda za ka yi a biya ka in short dai, wanda kuma yawanci za ku ga in dala ne za a biya ka, ba wai in naira ba. Naira ma wani abun nan, naira ba a ma aiki da ita. So in dala ne za a biya ka, za ka yi aiki ka yi da specific link. Misali kana za a baka link, duk sanda wani ya yi action da wannan link ɗin ka yi wannan aikin, ko mutum nawa ne, ko da a ce mutum 100 ne, ko mutum dubu nawa ne, ko da mutum ɗaya ne ya yi wannan aikin, za ka samu wannan commission ɗin ba tare da kuma ka siya kaya ba. Kuma ku sani, CPA marketing ba wai yana nufin wai idan mutum ya sai kaya wurinka ba, ko ya ƙi siyan kaya, ko bai siya ba, ko ya siya, da zaran ya taɓa wannan link ɗin kai za ka samu kuɗinka. So wannan shi ne in brief CPA marketing. To CPA marketing ɗin ya kasu kashi nawa? Yana da kashe-kashe kala-kala. So akwai network kala-kala kamar yadda na faɗa muku, akwai Moplus, sannan akwai ShareASale, akwai GG Agency. Waɗannan su ne sanannu wanda muka sani. Balantana wannan Moplus ɗin wanda nake aiki da shi right now, ba kowa ya san da shi ba. So wannan Moplus ɗin akwai hanyoyi da yawa wanda ake withdraw. Shi ma CPA marketing network ne wanda kuma sun kai shekara 8 suna aiki, wanda kuma yanzu haka zan ce iya cewa tun 2016 suke aiki. Sannan kuma suna da hanyoyin biya kala-kala, kama daga Payoneer, wire transfer, PayPal, Capitalist, Tether USDT. So yawancin ku na san ba ku san waɗannan bankunan da na lissafo ba. Waɗannan bankuna ne na dala, wato USDT. Bankuna ne na dala, wato USDT. Ƙwara ɗaya kuka sani, wato Tether USDT. So za ka iya amfani da Tether USDT. Na tabbata da yawancin ku kuna amfani da Binance, da Bybit, da Bitget, da dai sauran exchanger wanda muka yi mining da dai wasu abubuwa da muka yi a da. So na tabbata da yawancin ku kuna da shi. So duk wanda yake da wannan zai iya withdrawal ɗin kuɗin shi daga wannan site ɗin. So wannan site ne mai sauƙin aiki kuma mai sauƙin fahimta, wanda idan kuka mai da hankali za ka samu thousand of dollars a cikin wannan site ɗin. Kullum kuma a kullum za ka iya generating almost 200 to $500 a cikin, in dai ka mai da hankali, like in dai kana aiki da kyau yadda ya kamata. In ma beginner kake, za ka iya samun daga $10 zuwa $50 zuwa $100. So ya danganta. Idan kuka lura daga wa'innan kuɗaɗen, wa'innan payment ɗin, revenue for today, revenue for this month, revenue for this year, za ku ga cewa kuɗaɗe ne masu ɗan wanda ba dai wani yawa bane da su sosai, amma dai suna da yawa. Like ko da a ce wannan kake samu every month, Ai ba ƙaramin abu bane ni a ganina. So ya danganta. So a don haka duk wanda ya yi class ɗinmu, insha Allahu ka shiga class ɗinmu, za ka ji more information about shi wannan site ɗin. So kamar yadda na faɗa muku, shi wannan CPA marketing cost per action ne, like ka yi wani aiki, like ko kuma wani ya yi aiki da link ɗinka per sign up, ko ya yi downloading application, ko ya yi wani abu makamancin haka, ko sign up to wani website ko wani abu, sannan za ka samu wannan commission ɗin. Sannan akwai hanyoyin samun traffic. Akwai ƙasashe da yawa da ake aiki da shi wurin yin CPA marketing, kama daga kai duk ƙasan da ka sani a duniya ana CPA marketing. Ban cire, ban iya cewa maybe to ko da a cikin ƙasashen da muke da su a duniya, daga yankin Asia, yankin Europe, yankin Africa, ina ga bai kusan 90% na cikinsu ana aiki CPA marketing. Baran iya cire maybe ba a rasa wa'inda ba a yi, amma dai duk garin da kake, kai da kake Najeriya, za ka iya yi. So idan wannan shi Moplus ɗin CPA Marketing Network ne, kamar da na muku bayani, suna da hanyoyin payment kala-kala. Sannan kuma yana da matuƙar kyau, sannan kuma yana da offer kala-kala. Ni har yanzu ma gaskiya rabon da in ga CPA Marketing Network a mai irin Moplus, gaskiya na daɗe, saboda yana da kusan 50,000 offer, wanda a rana aƙalla za ka yi aiki, ka yi aiki har ka gaji. Kai kullum sai ka yi aiki har ma sai ka gaji da aiki, ka yi ɗauka na bari, ka kalli na kalla, ka bar na bari, ka samu na samu, ka bar na wanda baka samu ba. So wannan shine. So idan muka shiga cikin Moplus, za mu ga cewa ɓangaren akwai ɓangare kala-kala a cikin Moplus. Misali ɓangaren wannan offer marketplace, za mu yi clicking a kansa. Kamar yadda kuke gani, in muka taɓa ɓangaren offer marketplace, kuna gani kamar haka kenan. So ku duba da kyau ku gani, kowa ya kalla da kyau ya gani. Ɓangaren offer marketplace, kun gani? Ina fatan an fahimta. So wannan shine, kun ga idan kai clicking akan nan wurin, za ka ga offer kala-kala. Misali kun ga wannan aikin, duk wanda ya clicking za ka samu 0.7 dala. Ya danganta, akwai wanda za ka ga misali yanzu bari mu sa United States. Idan ka zo nan sai ka zaɓi country ɗin da kake, United States. So insha Allahu duk a cikin class ɗinmu zan yi bayani akan yadda mutum zai yi wannan action ɗin da duk wasu abubuwa da ya kamata mutum ya yi. Insha Allahu idan ka yi joining class ɗinmu, za ka san da wannan. So wannan class ɗin za mu yi shi ne insha Allahu. Mai buƙata zai iya min magana ta wannan number na WhatsApp number. Da Allah wanda ke buƙata kawai, idan baka da interest kawai kai scrolling bidiyon nan ka wuce, ba dole ba ne. So wanda suke da interest kawai muke buƙata su yi mana magana ta wannan number. So wannan shine. So idan muka shigo offer na United States, za mu ga cewa akwai offer kala-kala wanda sai ma ka zaɓa. Kun ga wannan za ka samu dala 3 duk wanda ya yi wannan action ɗin. Wato duk wanda ya yi action ɗin za ka samu dala 3. Ya danganta, akwai su da yawa. Shi ma wannan za ka samu dala 3. Akwai wanda har dala 40, dala 3, dala 1, dala nawa. So kun ga wannan duk na United States ne, ya danganta da action ɗin da aka sa da kuma menene. So wani zai ce, to ni da nake Najeriya, ya za a yi in samu offer ɗan America ya min aiki, ko kuma ya min a link, ko kuma ya min sign up, ko ya min wani action? So za ka iya samu, akwai social media handles kama daga Instagram, Facebook, Twitter da dai sauransu, Reddit, Quora, ga su nan dai kala-kala bila adadin, wanda za ka iya zuwa ka sa wannan link ɗinka, ka yi ka create landing page, ka dai wasu abubuwa dai wanda ba sai na faɗe su ba, wanda duk a cikin class ɗinmu zan yi bayani insha Allahu. So wayanda suke buƙata su yi joining class ɗinmu dan ganin yadda za su yi komi da komi ba tare da sun sha wahala ba. So wannan class ɗin namu, mai buƙata ga number na na WhatsApp, zai iya min magana. So idan muka yi scroll, za ka ga cewa akwai kala-kala, akwai offer kala-kala a cikin shi wannan Moplus ɗin. Yanzu bari mu je mu sa Najeriya. Misali ma aƙalla kai like baka da wannan lokacin, za ka iya zuwa ka sa Najeriya. Akwai offer na Najeriya da kai ko da a offer Najeriya kaɗai ka tsaya, ko shi wannan ba ƙaramin opportunity ba ne, ko kuma in ce ba ƙaramin hanya ba ce ta samun kuɗi. So ya danganta da offer ɗin da ka tsaya da kuma offer ɗin da ka yi focusing a kai. Idan muka lura, za mu ga cewa offer Najeriya kaɗai shi ma fa ba abun bari ba ne kuma ba abun wasa ba ne. Za ku ga cewa offer Najeriya kaɗai ma in ka mai da hankali za ka samu abin da ka samu. Idan muka koma United States ko United Kingdom, yanzu bari mu koma United Kingdom. Ya danganta, kada ka damu da wai a kai ai wa'innan ba ƙasashen ka ba ne, to ya za a yi ka samu kuɗi da su? Akwai hanyoyi kala-kala kamar yadda na faɗa muku. Wannan insha Allahu duk a cikin class ɗinmu zan yi bayani akan yadda za ka samu per lead tun daga sanda za ka yi sign up, tun daga sanda za ka fara, sannan ka samu traffic, ka samu komi da komi. Insha Allahu a cikin class ɗinmu zan yi bayani. Mai buƙata kawai ya yi magana ta wannan WhatsApp number ɗin wanda ke kan screen ɗina. So masu buƙata only, idan baka da buƙata, da Allah kar ma ka tsaya akan wannan bidiyon, just scroll it kawai ka wuce.
So ba dole ba ne. Sannan kuma wanda suke son ƙarin bayani, still zan yi posting wannan bidiyon a YouTube channel ɗinmu mai suna Musti Tech TV, za ku iya zuwa ku kalla in kana son ƙarin bayani. So za ka yi scroll, za ka ga cewa akwai ayyuka kala-kala. Kun ga wannan aikin za a ba ku 3000 a $3 euro, $3 euro, kimanin dala 5 kenan a wannan aikin kawai. So idan za ka yi clicking ka ga cewa wannan aiki ne wannan, ya za ka yi? Ya za ka yi wannan aiki? Idan kana so ka clicking ka fahimci cewa wannan wani aiki ne. So yadda za ka yi shine za ka taɓa wannan brush ɗin. Idan ka taɓa wannan brush ɗin, za ka taɓa nan wurin, sai ka taɓa nan wurin. Ga wurin kuna gani na yi abu nan ɗin shi, sai ka yi clicking a kansa. So ya danganta da inda ka yi clicking. So after mun yi clicking a kansa, za mu ga ya bayyana. Za mu je mu duba wannan wace offer ce. So a cikin wannan offer ɗin zan nuna muku yadda za ka gane komai da komai, yadda za ka fahimci komai da komai. Insha Allahu shi ma duk a cikin class ɗinmu za mu yi bayaninsa. So kawai idan ka yi joining class ɗinmu, a duk waɗannan abubuwan ba za ka tsaya ɓata lokaci ba. So wannan shi ne. So wannan offer ɗin bai ma da kyau, abubuwan su ne irin na adults da sauransu. So ya danganta, daman kun san ko ina ba a rasa ɓata gari. Wannan shi ne, Allah ya sa mu dace. So kamar yadda kuka sani, wannan za mu yi scroll, akwai offer dai kala kala. Ga offer kala kala, kama daga wanda ka sani da wanda baka sani ba, wani ma baka taɓa ganin sa ba. So bari mu clicking akan wannan offer ɗin mu ga wannan wani offer ne kuma. To gashi nan mun yi clicking akan wannan offer ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan offer ɗin United Kingdom countries kawai ake yi. Akwai wanda za ka ga offer ɗin da za ka ga country kala kala za su iya promoting ɗin wannan offer ɗin. So ya danganta, wani offer ɗin kun san dama is restriction to your country, ba kowane offer ba ne kake da opportunity yi. So insha Allahu duk a cikin class ɗinmu za mu yi bayani akan waɗannan abubuwan, kama daga tun daga sanda ake yadda za ka samu lead, da yadda za ka samu traffic, da yadda za ka yi komi da komi. Insha Allahu duk a cikin class ɗinmu za mu yi bayani. Sannan wannan class ɗin da za mu yi na koya a wannan CPA marketing ɗin, insha Allahu zai yi bayani kamar haka: samun traffic na farko, za mu nuna maka yadda za ka samu traffic. Sannan abu na biyu akwai creating account. A creating na account na Plus ba abu bane mai sauƙi kuma ba free bane. Ba wai na ce kuɗi ake biya ba, kyauta ne, but amma akwai space, ko kuma in ce akwai more information before ka buɗe. Dole sai ka koya, ko kuma in ce dole sai an guiding ɗinka. So shi wannan shine creating account na Plus ba abu bane mai sauƙi. So insha Allahu duk wanda ya yi amfani da ya yi mana magana ta wannan number, in yana da buƙatar joining class ɗinmu kenan, za mu nuna mashi yadda ake buɗe account ɗin. Sannan za mu nuna maka yadda ake creating landing page, wanda idan ka ɗauko link ɗinka ka sa a wannan landing page ɗin, duk wanda ya shiga zai ga ka like professional, like wani kamfani, wanda hakan zai baka daman ci ka samu kuɗaɗe da yawa a cikin wannan offer ɗin, ko kuma in ce a cikin wannan site ɗin. So wannan shine. Sannan da yadda mutum zai yi withdraw, mutanen mu za su ta cewa ta ina za mu yi withdraw? Kamar yadda na faɗa muku, in dai kana da Binance, kana da Bybit, to za ka iya withdrawal ɗinka. Sannan minimum withdrawal ɗinsu $100 ne, dala 100 ne minimum withdrawal. So ya danganta, kada ka damu da withdraw, kuɗinka za su fita. Kuma wannan 100% legit ne, babu wani maganan cewa wai legit ne ko ba legit ba ne. So dai za mu koya everything insha Allahu. Idan kana da buƙata, ka yi joining class ɗinmu insha Allah ta wannan number nawa da ke kan wannan screen ɗin. So ka yi joining WhatsApp only, da Allah banda kira, banda kira, WhatsApp only. Wassalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Dan Allah duk wanda zai bi mu private ya tabbata he is interest. Sannan kada mutum ya bi mu private kuma bai da wani interest. Na yi bayani komai da komai a cikin wannan bidiyon, kada mutum ya bi ni kuma yana mun tambayoyi wanda ba su dace ba. Allah ya sa mu dace.